أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafi wato na zamantakewa. A yau insha Allah za mu ji bayani akan abin da ya shahi wato magana akan shakku ko kuskuren fahimta. Darasin da ya gabata mun ji bayani akan cewa mutum ya amfani da hankalin shi ta hanya mai kyau, ya abin da zai amfane shi a rayuwar shi da addinin shi. A yau yake cewa wato kamar kwankwanton abu ko shakka ko kuma abin da yake na mutum ya fahimta ba daidai ba kenan, kuskuren fahimta. Ya ce da yawa daga cikin abubuwa wanda suke da haɗari, suna daga cikin abubuwa masu haɗari a cikin rayuwar ɗan adam, shine rashin lahiya ta kwankwanto da kuma shakka da kuma abin da ake ce ma ka fahimci abu ba daidai ba. Ya ce wannan abun yana aza ɗan adam wato a cikin, yana ɗora shi ga abun da yake wato ba daidai ba kenan, zai cutar da shi a rayuwar shi idan ya yana da wannan a ɗabi'a ta rayuwar shi. Musamman ya ce ga wanda yake kawarace tsakanin miji da mata, idan aka samu irin wannan kwankwanto ke yana shiga a tsakaninsu, to yakan kai ma ga rabuwar aure kenan. Ya zamo mutum na ɗaukar wani abu yana ga kamar haka shike, alhali ba haka yake ba. Ya fahimci ba daidai ba ko yana tunanin abun kamar haka ne, amma kuma ba haka ba ne. Kenan shakka ko kwankwanto takan kai har ga rabuwar aure tsakanin ma'aurata. To ya ce mutum ba zai gushe ba yana irin wannan kwankwanton ko shakka a rayuwar shi face sai ya kai lokacin da har zai kai shi ga rabuwa da matar shi. Ya ce za ka gan shi yana wato yana tsayuwa, yana yin wata magana, wato sannan kuma yana tunani a zuciyar shi, yana saƙa ma rayuwar shi a zuciyar shi kulle wato dukkan wani abu da zai bijiro mishi a rayuwar shi. Ba zai gushe ba yana bibiyar wata dama har sai ya kai ya afka wato ya kai shi ga wani matsayi wato na ƙurewa na rabuwa da matar shi kenan, idan kwankwanto ya shiga tsakaninsu ko kuma shakka, har ya kai ya afka mishi ga abin da zai kai shi ga rabuwa da matar shi. Sannan ya zamo yana ko da yaushe shakka da kwankwanto ko kuma kuskuren fahimta akan wasu abubuwa. To za ka samu wannan al'amari wato yakan kai mutum ga al'amurra wanda suke na haɗari a rayuwar shi da kuma abubuwan da za su cutar da shi. Zai iya yiwuwa ya kai masoya tsakaninsu, wato wanda suke ma'aurata ko masoya wanda suke soyayya a tsakaninsu, idan akwai wannan shakka ko kuma kokwanto zai kai su ga wani yanayi wato na lalacewar al'amurra kenan. Saboda yawan kwankwanto da ake yi da kuma shakku tsakaninsu, sai al'amura su lalace. Sai ka ga mutum yana wato riya wasu al'amura ko yana riya wani abu a cikin kanshi, a cikin rayuwar shi, yana tunanin wani abu kaza ne ko kaza ta faru ko tana yiwuwa an yi kaza. To dalilin wannan kwankwanton da shakka da yake a rayuwar shi, sai ya zama babu yarda a tsakaninsu, ko da yaushe yana tunanin wasu abubuwa wanda shi bai san tabbacinsu ba, kawai tunaninsu yake yana wato ƙudurta su a rayuwar shi. Har ma ya kai ga irin yanzu yanayi da ake wannan na lokaci na da a ce abubuwa na hanyoyin zamani wannan kamar salulai da sauransu. To mutum idan yana yawan kwankwanto da shakka a wasu lokuta, yana tunanin abu ya faru kawai kaza ne ko kuma abu kaza kaza ne, yana fahimtar shi da wata wato ma'ana ta daban. To sai ka isko har mutum zai iya kaiwa wato yana iya neman kowane lokaci ya yi ƙoƙarin ya bibiya abin da, idan mace ce ta bibiya abin da mijinta yake yi tsakanin shi da wayar shi. Misali, ta gan shi yana waya, ta yi ƙoƙarin bibiyar ta san me yake yi ko da wa yake magana misali. Har ma an yi aje wayar shi za ta iya ɗauka ta bincika ta ga wa ya kira, wa ya kira shi, wa ya kira shi.
Haka ma in namiji ne yake shakka ko kokwanto, zai kai shi ga wannan, ya riƙa bibiyar wato wayar matar shi, idan ta aje ya duba ga wa kira ta, wa ta kira, ko in vocal ne ya duba ga wa ta yi ma WhatsApp, wa turo mata a WhatsApp da sauransu. Da irin wannan abubuwa dai suna kai mutane ga saɓani wanda yake kawo matsaloli a zamantakewa. To shine yasa sai ka ga mutum yana ƙoƙarin ya nemi wasu lambobi a wayar matar, ko ita ta nema a wayar shi ta gano da wa yake hulɗa. To wannan duk yawan tunani da kuma shakka da kokwanto yake kawo wannan, saboda ana nuna ba a yarda da juna ba kenan, sai ya kai su ga wannan wanda muka ce har zai iya kai ga rabuwa kenan. Sai yake cewa to sai ka samu wani har ya kai wato yana iya wannan bibiyar, yana binciken talho tsakanin shi da abokin zaman shi, wanda wannan zai kai su zuwa ga abin da ya kai wato ga rabuwa kenan. Abin da an fara shi da soyayya da ƙauna a farko, amma kuma a ƙarshe sai ka ga lamari na rabuwa ya dawo ya isko su, wato an kai ga rabuwa kenan. To sai ka isko duka kuma idan aka yi bincike aka gano, sai abin ya zamo dalilin shi shine shakka da kokwanto shi ya kawo wannan. To sai ka ga wannan kokwanton da ake da kun fahimta al'amura ba daidai ba, sai ya kai su wato ga rayuwa mara kyau. Sai a samu wasu abubuwa suna biyowa na matsaloli don sabida wannan kokwanton da shakka da suke yi. To duk wani kowane ɗan adam idan ya kasance da wannan shakka ko kokwanto a rayuwar shi, yana tunanin wani abu kuma wanda ba haka shike ba, ya sa abu a ran shi, tana yiwa wane ya kira ta, tana ta kira wane, tana da wani take hulɗa, tana shi ma ta ɗoka da wata yake hulɗa da sauransu. Rashin yarda da wannan kokwanton da ake yi sai kawo su ga matsaloli wanda zai kai dalilin ma har su rabu misali. To kaga kokwanto abu ne wanda baya da kyau mutane su riƙa yin shi a rayuwa, ba su da tabbas. Kana zaton abu kaza ne, kana tunanin kaza ne, kuma kai baka da tabbas, baka san menene dalili ba ko kuma menene muhari. Kawai sai ka yi ta bibiyar abu ba tare da wani dalili ba. To wannan yana kawo matsaloli. To sai ka samu irin wannan ya kai su ga wannan matsala ta rabuwa. To idan haka ta faru, ya kamata mutane su yi bincike, su tabbatar da abu kaman su ɗauki hukunci a kai. Su gano cewa abun da gaske ne ya faru ko bai faru ba, sannan kuma menene asalin lamarin, sannan sai su yi ƙoƙarin ɗaukan mataki. Amma idan aka sa kokwanto da shakka cikin abubuwa, sai ka isko matsaloli da saɓani sun wanzar har an kai ga rabuwa kenan. To haka dai lamari za ta yadda wanda yake da kokwanto da shakka a rayuwar shi, alaƙar shi da sauran mutane, ko da ba matar shi ba, ko da da abokin shi ne, za ka isko yawan saɓani da yawan matsaloli saboda rashin yarda tsakaninsu. Da abu ya faru sai wani ya ɗauka kaza ce ta sa aka yi kaza, kaza ce ta sa aka yi kaza. To kaga ba zai ji daɗin zaman shi da mutane ba, balle ma da matar shi. Haka ma in mace ce ba za ta ji zama tare da wasu mutanen ba, ko da 'yan uwanta ne ko abokanta, balle ko mijinta. To da haka dai wannan kokwanto da shakka baya da wato amfani ga ɗan adam ya ɗora yin shi, cutar da shi yake musamman a zamantakewa. To haka kuma ko da ga ibada ne, duk wanda yake shakka da kokwanto zaka ga kullum ibadar shi tana da matsala. Yana abu yana ga kawai bai yi ba ko kuma abun bai yi kyau da sauransu. Yanzu ko da sallah mutum yake yana shakka da kokwanto, kowane lokaci sai ka isko yana yawan manta abubuwa, ya ɗauka ya yi kaza ko bai yi ba, ko kuma bai yi bai ɗauka ya da sauransu. Komai dai ka gina shi bisa ga tabbas, ka tabbatar abu ya faru sannan sai ka gina shi akan wannan tabbas ke. Amma kokwanto da shakka to yana kawo matsaloli a kowane fanni, a zamantakewa, a ibada, a kowane ɓangare na rayuwa kenan. To sai ya ce rayuwar shi ba za ta tafi bisa ga daidai ba, ba zai samu natsuwa a rayuwar shi ba. Duk mutum da ya kasance da irin wannan, to za ka samu matsaloli suna biyo a cikin rayuwar shi. Allah yana cewa ya ku masu imani, ku nisanci abin da yake na zato da kokwanto, domin shi zunubi ne. Sannan kuma kada ku yi bibiyar wato junanku, ku binciki halin junanku don ku gano aibin 'yan uwanku. A'a, ka gina al'amuranka bisa ga tabbas, kokwanto abu ne mara kyau.